Daman mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado ya faɗa, ya tabbatar da cewa duk wanda ya ɗebi kayan al'umma ko ya son zuciya, sai ya taka ruwan cikinsa, ya fito da abin da ya ɗiba wanda ba nasa ba. To alhamdulillahi, gashi lokaci yayi, ya tabbatar da cewa kwamishinonin Ganduje an fara dangar ɗaya da wasu daga cikin wa'anda suke aiki tare. To duk wanda ya san ya kwashi kayan mutane, ya dawo da su kafin lokaci ya ƙure.
Ka ji kuwa sosai, ba cewa aka yi bincike za a yi ba kan wani aiki da aka bayar.
Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da makarantu na School for Islamic Study guda 44, ya ce a buɗe su a ci gaba da ilimi. Ya ce a buɗe makarantun 'ya'yanmu na kwana a ci gaba da ilimi. Makarantu 20 da Ganduje ya rufe, a buɗe su a ci gaba da karatu. Ganduje a Dawakin Tofa bai iya ɗaukan mutum ƙwaya ɗaya ya kai shi makarantar Bayero University ya biya masa kuɗi don yin ilimi ba. Ganduje ragargaza ilimi ya. Don haka bincike yanzu muka fara shi.
Idan aka ce za a yi binciken nan, wasu suka ce na goda ma ba zai sha ba dan an ba shi riƙon makabartu.
Ina gode wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa inda ya karamta ɗan uwan mu, aminin mu Ajiyan Gaya. Siyasa ba muna yin ta ba ne dan mu daɗaɗa wani ko dan mu munata wani. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna cewa Ajiyan Gaya kowa nasa ne, kuma ba nan da daɗewa ba Ajiyan Gaya za mu iya haɗuwa a sahun sallah, mu yi ilimi, mu karatu, kuma mu tabbatar da cewa abubuwan duk da ake nagari ne.
Sahun sallah da aka sani ko kuwa batun siyasa dai?
Na ji wani yaro wanda ya batan hanya ya zo ina cewa Ganduje ya ba wa ilimi kashi 27, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba wa ilimi kashi 19, Sanata Shehu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da kashi 9 mai amfani. Ganduje, ka shirya, nan ba da daɗewa ba inda aka fara danke kwamishinoni so.